Dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Raphinha, ya mai da martani akan magana da Xabi Alonso ya yi, amma ku biyo ni ku sha labari. Gabanin wasan da Real Madrid za ta yi da Barcelona, Xabi Alonso a gaban manema labarai ya bayyana cewar tabbas dan wasa Vini Jr yana da ƙwarewa da zai iya canja komai a wasan ƙarshe, in ji Xabi Alonso. Sannan kuma ya ƙara da cewa muna fatan dan wasa Vini Jr ya yi farin ciki a wasan ƙarshe da zamu buga da Barcelona. So bayan tashiwa a wannan wasan, dan wasa Raphinha ya ce dan wasa Vini Jr yana da ƙwarewa da zai iya canja wasa, in ji dan wasa Raphinha. Ya ce amma mu karan kanmu mun mai da hankali ne akan abun da za mu iya yi, in ji dan wasa Raphinha. So magana ta gaskiya, shi ma dan wasa Raphinha na ji daɗin kalamansa, duba da cewa idan ka ci wasa nan ne kake da damar da za ka yi iya kuri, sannan kuma ka yi cika baki, sannan kuma ka yi habaici da za ka yi, saboda ka riga da ka ɗauki wannan kofin. Kuma na ji daɗi da irin su Lamine Yamal ba su yi story ba a jiya kafin nan wasan. Wannan story ni ya fi ɓata min rai, amma a yanzu idan ka je kai wannan story bai zai dame ni ba, saboda na san ka riga da ka lashe wannan kofin, kana da damar da zaka faɗi koma menene tunda ka lashe wannan kofin. Amma kuma ka je ka yi story ka cika baki kafin nan a buga wasan, so kai ma ka san irin abun da zai biyo baya muddin kai rashin nasara a wannan wasan. So kun gani, wannan shine irin ta. So na ji daɗi, magana ta gaskiya. So dan wasa Lamine Yamal yana da damar da zai je story yadda ya so, kuma kun ga ba wanda ya sai takale sa, zai je ma yayi da kofi ne. Yawwa, kun gani. So wannan shine abin da ake so a ƙwallon ƙafa, ba wai ka je ka cika baki kafin nan a zo a buga wasa. Manyan kungiyoyi wanda idan suka sa ran za su buga wasan, ba lalle bane ka iya samun nasara kansu. Ka je ka cika baki a kansu, daga bisani su zo su yi nasara kanka, su zo suna cika baki ba. Amma idan ka bari aka buga wasa normally, aka tashi a wasa, ka yi nasara, kana da damar da zaka je ka ɗaura koma menene. Su karan kansu sun san cewa sun riga da su yi rashin nasara wannan wasan, sannan kuma idan ka sake haɗuwa da su, wannan abun bai zai zo musu ba, tunda wannan cika baki da kai, ka riga da kai nasara kansu. Muddin ba ka sake wani bane, ba za su tuna da wannan ba. So magana ta gaskiya, kun ji dai martani da Raphinha ya maida akan Vini Jr da kuma Xabi Alonso. Sai dai kuma komai lokaci ne, kamar yadda nake faɗa muku, tabbas dan wasa Vini Jr yana da hukuncin da zai yanke akan wasa, kuma mun gani a jiya dan wasa Vini Jr ya nuna ƙwarewarsa, sannan kuma ya yanke wata hukunci a wasan jiya, domin a wasan jiya ya dawo cin ƙwallo, kuma a wasan jiya ya dawo da Real Madrid cikin wasan. Daga bisani ne aka zo aka samu nasara kanta. Sannan kuma idan ba ku manta da final na 2024 ba, kun ga irin hukunci da dan wasa Vini Jr ya yanke akan kafin na tafi after Real Madrid ta jefa muku kwallaye uku daga dan wasa Vini Jr. So wannan shine, Allah ya sa mu dace. Magoya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ina ƙara tabbatar muku da cewa komai lokaci ne, kar ku sa wannan abun samsam a ranku. Allah ya sa mu dace.